Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Halin da 'yan Najeriya suke ciki a ƙasar Sudan, gwamnatin Najeriya ta yi magana game da kwaso 'yan ƙasar. Da farko sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un game da halin da ƙasar Sudan take ciki na yaƙin da ya kaure tsakanin sojojin ƙasar, wanda yake cin rayuka da dukiyoyin dubban al'umma. Wanda wannan ya bar miliyoyin al'umma na ƙasashe da dama cikin tashin hankali da dimuwa, wanda cikin wayannan 'yan ƙasashe 'yan Najeriya suke kan gaba a yawa da kuma fuskantar ƙalubale. Sanin kowa ne akwai dubban ɗalibai 'yan Najeriya da ke karatu da masu kasuwanci a ƙasar Sudan, wanda daga faruwar wannan lamari 'yan sauran ƙasashe suka fara kwashe jama'arsu, wanda hakan ya bar 'yan Najeriya a cikin halin rashin sanin madafa. Wanda har hakan ya sa wasu daga ɗaliban da ke ƙasar 'yan asalin Najeriya suka fara kiraye-kiraye kan halin da suke ciki da kuma neman ɗauki daga mahukuntan na ƙasar da su fidda su daga halin da suke ciki, su ɗebo su su dawo da su gida.
Assalamu alaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Ba san yadda zan yi message ɗin nan ba, amma muna cikin tashin hankali. Jiya da daddare wajen ƙarfe 3 an fara ɗauke network. Kusan me wannan yake nufi in aka ɗauke network gaba ɗaya? Ko an zo ɗaukar mu ba za a same mu. Jiya da daddare wasu suna ta min magana daga Khartoum, suna cewa ba su da abinci, wutar su ta ƙare, ba su da ruwa. Yanzu an ɗauke network, ta yaya za a ce su taho inda za a haɗu a tafi da mu? Sai an bar wani a baya dole. Don Allah, don Annabi, a yi abin da za a yi don Allah. Wallahi ba mu da lokaci. Ni ina bakin boda, in na samu zan iya wucewa, amma ƴan uwana suna can cikin yunwa, ƙishirwa. Ba abinci suna nan nan. Ban sani ko su kashe su ma ni. Ban sani ba, sojoji ne akan titi, sojoji ba su da imani, komai zai iya faru. In ba a yi abu yanzu ba, na rantse da Allah ko ba za sai an manta wani, sai an manta wani. Ba mu da lokaci, ba mu da lokaci. Dan Allah ku taimake mu, ba dan halin mu ba. Ko ba kwa san mu, ku yi mana dan Allah, dan Annabi, dan Allah. Yanzu ya ake fama da shi, ban aka ɗauke ne ta wallahi mun shiga uku. Za su kashe mu. Wace iriyar masifa ce. Mun fi kowa yawa, mun fi kowa gata. An Malawi ma ba su da embassy, an zo an ɗauke su, an ɗauki kowa sai mu kaɗai a Khartoum. Kowa ya san Najeriya muna da kuɗi, da an gan mu karrama mu ake, amma mu ne aka bari na ƙarshe. Na ƙarshe kowa ya gudu sai mu, sai mu, saboda mu ne ba mu da gata. Allah kana gani, Allah kana gani, ka kawo mana ɗauki. Wallahi tallahi ko na yi crossing border hankali na bare taɓa kwanciya ba, ƴan uwana suna can. Wannan wata iriyar masifa ce. Wannan wace iriyar dan Allah ya yi ƙoƙari, ba don halin mu ba, wallahi mun ji ko ba a san mu, a taimaka mana abin humanity. Humanity, iyayen mu suna ci hankalin su ya tashi. Don Allah, ba da Allah ba a taimaka mana, don Allah, wallahi ba mu da lokaci, Allah ba mu da lokaci. Allah jan Annabi, in kuna kallon bidiyon nan kafin a ɗauke waya network, in kuna Khartoum, kar ku zauna ku kaɗai a gida, ku tafi gurin ƴan uwanku. Ni a ganina ku tafi Jami'a Afirka, tunda ƴan Najeriya sun fi yawa, in an tashi kawo bus gurin mutane masu yawa za a kawo. Ku tafi ku zauna, in kar ku zauna ku kaɗai, ku samu SIM card ɗin Zain, an ce network ɗin shi yana yi, ban ma san yadda zan yi process wannan bidiyon ya hau ba. Kan wanda ya zauna shi kaɗai, kan wanda ya bari aka bar shi a baya, ku ɗau kayan ku ku tafi cikin mutane. Mutuwar yawa kaka, in ma mun mutu duka tare, mutuwar yawa kaka, dan tana ma Allah ya kiyaye.
Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, sunana Almustapha Aminu Boza, ina zaune jihar Sokoto. Yanzu dai haka kuna jin ƙarar bindigogi da bama-bamai suna tashi. To abin ma ya sauƙi. Jiya wallahi awon mu 10 muna kwance ga fulo, ba ruwa, ba abinci, ba wuta, ga zahi ko banza dai Sudan mahaukacin zahi gare ta. Wallahi mun wahala, cikin ɗaki guda muke mu shidda, mun ka rufe kanmu, mun ka daɗe ko ina ba inhalation, ba oxygen. To yanzu dai mun samu abin ya ɗan sauƙi sauƙi, saboda abin to yana can nesa, sai gashi Allah ya kawo cikin anguwanmu. Yanzu haka ga sunan nan gaban gidanmu suna nan ciki, ga sunan suna halbe halbe in kana ji. So don Allah muna neman alfarma ga embassy a taimaka a hisa 'yan Najeriya cikin wanga abu. Don Allah ne. So don Allah wanda ya haɗu da wanga bidiyo, don Allah ya share ɗin ne. Amma yanzu mun yi parking ɗin tuwahin mu kuma za mu kama hanya, saboda su da ma 'yan Sudani ɗin su mutanen su suna kwasa kayan su suna barin gari. Yanzu haka nan gidan da muke ciki muna tare da mai gidan mu, to ko da mun ka diba ashe ya tserewa te. Ya kwashi kaya ne bai faɗa mana ba ya tafiya te. To so ga kayan mu nan mun yi parking, wasu mun bar su dan babu za a yi mu da kayan mu gaba ɗaya. Wallahi gashi mun yi parking ɗin kayan mu gaba ɗaya, mun shirya Za mu ɓace, za mu yi ta kanmu.
Sai dai daga bisani, bayan dubban ɗaliban sun tare a jami'ar ƙasa da ƙasa ta Afirka da ke babban birnin Sudan ɗin, wato IUA da ke Khartoum, sai wata sanarwa ta fito cewa gwamnatin Najeriya bata bada wata sanarwa na ɗaliban su tare a wani guri da za a zo ɗiban su ba, domin hakan barazana da tsaron su ne. Wanda kuma kamar yadda takardar sanarwar ta yadu kuma labarin ya isa ga ɗaliban duk da ƙarancin network da suke fama da shi, wanda hakan ya sake jefa su cikin rudani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. This is a message as always. If you see this video, just share it and repost it, make it viral, let it reach the right person. I was just sent a video. A video was just sent to me. Nigerian students are almost 2,000 people are currently at IUA, International University of Africa. And the spokesman of the embassy came. I was told this allegedly. I spoke to almost three people. They told me they are right now they are at the compound at IUA. And the spokesman said that he did not, the embassy is not responsible for them. Nobody asked them to come out. So they are literally not doing anything. Like, I spoke to three people, allegedly. They told me that the spokesman of the embassy came to IUA and told them that embassy did not ask them to come out. The embassy is not responsible for their journey. Nobody told them to come out. Like, the embassy, this information wasn't from the embassy. So almost 2,000 people are there and they have no hope. This is a video, a proof right now, like currently as I'm speaking to you.
Can hear the heavy gunshot. Today we cannot sleep because even the Sudanese citizens, they are running from the capital. Most of the Sudanese business people, they are leaving their businesses here, they are leaving their mansions, they are running away, they are leaving their wealth here, they are leaving, they just take our families. When you ask them, they will say, "We just care about our life, we need to live." But we as a foreigners, we need to live also. Yeah, stop.
A yanzu haka dai BBC ta samu zantawa da ministan harkokin wajen Najeriya kan batun kwashe 'yan Najeriya daga ƙasar ta Sudan, musamman ɗalibai, inda ya bayyana hakan ba ƙaramin aiki ba ne, domin Najeriya ta fi kowace ƙasa yawan ɗalibai a Sudan, domin akwai ɗalibai sama da 5,000 a ƙasar, wanda kwashe su lokaci ɗaya ba ƙaramin aiki ba ne. 'Yan Najeriya mazauna Sudan kuwa sun haura miliyan 7. Amma ministan ya tabbatar da yau ko gobe za a fara kwashe ɗaliban daga ƙasar, da fatan Allah ya kawo sauƙin wannan fitina, ya kuma tseratar da su, ya bada zaman lafiya a ƙasar da duniya ma baki ɗaya.
Na farko dai ina so na ce akwai rahotanni da ake samu ƙasashe sun ɗebe jami'ansu daga Khartoum. Yawanci ƙasashen nan da ake magana ma'aikatan ofishin wakilci nasu, wato ma'aikacin diplomasiya suka kwakwashe wasu mutum 10, wasu 15 haka ko 20 da sauransu. Ita matsalar da Najeriya take da ita ta fita waɗannan ƙasashe da ake ta zancen su a kai.
Saboda me?
Saboda ɗalibai ma 'yan makaranta, Najeriya tana da 5,500 waɗanda suke wannan ƙasa. Saboda haka gagarumin aiki ne fitar da su. Sudan ai kusan wata ƙaramar Najeriya ce. A ƙididdige fa akwai 'yan asali na Najeriya sun kai wajen miliyan 8 a Sudan, waɗanda suke a tarihinsu daga Najeriya suka tsira suka tafi suka tare a Sudan. Saboda haka zancen cewa za a kwashe 'yan Najeriya gaba ɗaya bai taso ba. Amma dai ma'aikatan diflomasiyya, ɗalibai da waɗanda suke so su baro don suna ganin barazana ce ga rayuwarsu. Gwamnati tana nan tana shirye-shirye, ta tuntuɓi gwamnatin soja ta Sudan don su ba da wato kariya ga kafa da za a fitar da 'yan Najeriya zuwa inda za a iya kwashe su. Kada a manta cewa a Khartoum babban birni babu jirgi da yake sauka airport, yaƙi ma ake a airport ɗin. Jirgi da yawa da yake a ƙasa amma ƙona su. Gwamnatin Najeriya ta yi shiri idan yau aka samu wannan tabbaci, yau ko gobe ana sa rai za a fara fitar da 'yan Najeriya daga cikin wannan mawuyacin hali.
To ana sane cewa waɗannan ɗalibai da sauran mutanen da ake so a kwaso suna cikin mawuyacin hali na rashin abinci da buƙatun yau da kullum.
Kwarai da gaske, ai shi yasa wasu a cikin jami'an Najeriya ko bacci ba sa iya yi, saboda kowa hankalinsa a tashe yake, kuma ana ta ganin saƙonni da suke ta aikowa ɗaliban nan da sauransu da suke ta aikawa a kafafe iri daban-daban. Babu wata gwamnati da za ta ce hankalinta bai tashi akan wannan ba. Duk Da gwamnatin Najeriya za ta yi tsakanin Sudan, tsakanin Ethiopia, kai hadda ma ƙungiyoyi daban-daban na agaji na duniya ana nan ana tuntuɓar su, ana ganin wani irin gudunmawa za su ba da. Kuma kamar yadda na ce maka dai, tabbaci ake jira, idan har aka samu kafa ta fita za a fara nan take.
Akan ce da zafi-zafi kan bugi ƙarfe, shin me ake yi don kaucewa jinkiri a wannan ƙoƙari?
Gwamnatin Sudan ita ce mai mulki ta soja, dole da ita za a yi hurɗa. Gwamnatin Najeriya, minista na Najeriya na harkokin waje da ke kukkulla waɗannan shirye-shirye daga nan Najeriya ba shi da iko ya ɗauki mataki ba tare da izini na gwamnati da take ci a wancan ba. Kamar yadda na gaya maka, an gabatar da buƙatar gwamnatin Najeriya cewa mun shirya, muna son a ba mu kafa ta fita, a buɗa mana hanya. Sun karɓa, sun ce za su waiwaye mu su gabatar da shawara da suka yanke. Su ake saurare a yanzu da nake maka magana. Idan aka samu wannan tabbaci a yanzu, a yau ɗin nan za a fara ɗauko su. Kowa ƙoƙari yake fitar da nasa, mu ma ba a bar mu a baya ba. Duk ƙididdige ƙididdige ba wanda ba a karɓa ba daga ofishin wakilci na Najeriya akan me ake buƙata, motar haya, tikitin jirgin sama, abin da za a ci, duka ba abin da ba a gabatar da shi a gwamnatin tarayya ba. Amma ba za a yi fito da jama'a a sa su akan titi ba tare da samun tabbaci cewa suna da tsaro wanda zai sa a fitar da su daga cikin waɗannan gurare masu hatsari ba. A yanzu akan wannan gaba ake.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.